بسم الله الرحمن الرحيم.
Yace ni idan aka yi mun zambo ramawa nake da kaifin takobi, ba da kaifin baki ba, ba da waƙa ba. To da haka dai manzo Allah ya kira Abdullahi dan Abbas da kalmar gulam, ba yana nufin yaro ƙarami ba, yana nufin wanda ya ɗauko tasawa ko da bai balaga ba. Sai ya ce inni uallimuka kalimat, zan sanar da kai waɗansu kalmomi, in ka kiyaye su da ma'anonin su kai aiki da su, to za ka yi riba a rayuwarka ta tasawa. Na farko, ihfazillah, ka kiyayi Allah, ya hafazka, sai ya kiyaye ka. Idan aka ce ka kiyaye Allah, wannan kalma ce shakundum. Ka kiyaye Allah, duk abin da Allah yake so ka yi ƙoƙari ka yi iyayenka, duk abin da Allah baya so ka yi ƙoƙari ka guje masa. Kada ka yadda ruɗin abokai da ruɗin samartaka da guguwar zamani ta ɗauke ka, ka yi abin da Allah baya so, domin in ka yi haka to ka ɓata rawarka da tsalle, kuma sai ka dawo kana kuka da hawaye, sai ka zo kana laita shababa ya udu yauman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashibu, ina ma ƙuruciya za ta dawo in gaya mata abin da tsufa yayi da mu. Duk dattijan da kaga yana cizon ɗan yatsa yana so ƙuruciya ta dawo, to bai more ta da kyau ba, bai yi abin da ya kamata ba. To da haka wannan kalma ce shakundum, ka kiyaye Allah zai kiyaye ka. Idan ka kiyaye Allah, kai masa abin da yake so, ka kiyaye tauhidinsa, ka kiyaye farillai, ka guji haram, to dukkan wani ƙalubale da zaka gamu da shi a rayuwa Allah zai tsaya maka, ka sani ko baka sani ba. Idan kaga saurayi yana ɗaura guru, bai kiyaye Allah ba. Idan kaga saurayi yana wani neman kariya daga wani ɓangare ba na Allah ba, bai kiyaye Allah ba. Idan kaga saurayi yana shaye-shaye, bai kiyaye Allah ba. Idan kaga saurayi yana zagin iyaye ko yana raina na gaba, bai kiyaye Allah ba. To ya rubuta ya aje, duk abin da ya sai an masa. A lokacin da saurayi yake saurayi, yana ganin ya zagi uban kowa ya kwana lafiya. A'a, ka zagi uban kowa amma ka kwana lafiya baka tarki wannan ba. Ba za ka gane illar zagin na gaba ba sai ka tsufa. Saboda dama ai kai yanzu ba za ka san ciwon ba, ba za ka san ciwon kai magana yaro ya ce ƙarya kake ba, ba za ka san ciwon kai magana yaro ya ce ba haka ba ne ba, saboda yanzu kai yaro ne. Yanzu kai yaro ne, sai ka girma ka wuce yarintar, to sannan za ka gane ko shakka babu ashe bai kamata yaro ya raina babba ba, bai kamata yaro ya zagi babba ba, domin yanzu kai babba ne, amma da kai yaro ne baka san ciwon haka ba. To haka nan dukkan saurayin da kaga ya ɓata rayuwarsa wajen yawon kulab, yawon zaunce daga wancan soro zuwa wancan soro, yawon kaza yawon kaza na abin da ba zai amfane shi ba. Saurayi kaga daga waccan inuwa ya tashi ya koma waccan inuwa, ba abin yi, wannan ko shakka babu ba karamar hasara ce da tabewa ba. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan kalma ta taujihi, ta faɗakarwa da hannunka mai sanda ga dukkanin samari da 'yan mata, a kiyaye Allah lokacin ƙuruciya, Allah zai kiyaye mutum. Wani zai ce to me yasa ba a ce tsoho ya kiyaye Allah ba? Sai aka ce saurayi ya kiyaye Allah, yaro ya kiyaye Allah. Su ma ɗin ana so su kiyaye Allah, amma lokacin da ka fi buƙatar ka kiyaye Allah shine lokacin samartakarka. In ka saba da kiyaye Allah kana saurayi, to in ka girmama sai ka kiyaye Allah, abin sai ya zama jikinka. Amma inda matsalar take, lokacin da ka tsufa ko baka so ka kiyaye Allah ba, dole ma ka kiyaye. Wani zai ce saboda me? Yanzu tsoho idan yana so ya sha ƙwaya, za ta dace da shi? Tsoho yanzu, tsoho ko da kuɗi ba kowace budurwa zai taya ta kula shi ba, saboda lokacin ya riga ya yi me, ya ƙure, wankin hula ya kai shi magariba. Amma wani saurayin da kuɗi wata budurwa take neman sa. To a wannan lokaci ake so a gane jarumtakarka, a gane sadaukantakarka. Yanzu wani tsohon duk yadda yake so ya yi aikin ƙarfi ba zai yi ba saboda ƙarfin babu. Sai kaga wani tsohon zuciyar bata mutu ba amma jikin ya yi rauni. Amma shi kwa yaro ga zuciyar ga kuma me, ƙarfin jiki. To kaga a wannan lokaci ka fi fuskantar ƙalubale, a wannan lokaci ya kamata ka yi amfani da damar ka dan ka kiyayi gabanka. Shi yasa masu hikima suke cewa duk lokacin da kaga tsohon banza to yaron banza aka yi, duk lokacin da kaga tsohuwar banza to an yi me, budurwar banza. Saboda a wannan lokacin ne kake ginawa ko ka rusa rayuwarka. Iza sa'alta fas'alillah. Manzo Allah yana so ya koya wa samari dogaro da kai, sai ya ce in za ka roƙa ka roƙi Allah. Ma'ana roƙon mutane ba na saurayi ba ne ba. Amma abin mamaki yau abin da muke gani, kaga saurayi ƙato maji ƙarfi yana tafiya yana cewa a taimaka masa. To da me za a taimaka maka kai? Ƙato madaka ƙato, Amma wai zuciya ta mutu ana cewa a taimaka mun, to a taimaka maka ai maka me? Ba abin da za a taimaka maka da shi in ba a baka garma ka tafi gona ba. Ba abin da za a taimaka maka da shi in ba a nuna maka hanyar kasuwa ka tafi nema ba. Haka samarin da suka yi. Abdurrahman dan Auf, ɗaya daga cikin samari abin misali, lokacin da ya je Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙulla alaƙarsa da shi da wani ɗan Madina, wanda kun sani idan aka ce wa ɗan Madina ga ɗan Maka an ba haɗa ka da shi ya zama abokinka, me suke musu? Suna taimakon su su raba dukiya su ba su, suna taimakon su su raba gida su ba su, su raba su saki mata su ba su. Abdurrahman dan Auf abokin tafiyarsa da ya ce da shi zo mu je in raba komai in baka, sai ce a barakallahu laka fi ahlika wa malika, Allah ya maka albarka cikin iyalanka da dukiyarka. Dullani ala suq, nuna min ina hanyar Madina, kasuwar Madina take in je. Mana saurayi ne babu mutuwar zuciya, ba irin samarinmu ba a yau. Ba za ka gansu ba a wajen neman na kai illa qalilun minhum, ba za ka gansu ba a masallatai illa qalilun minhum. Yau in kana so ka ga dodo dodo, dami dami, ɗauri ɗauri na samarinmu, ka je wajen aikin banza, ko dai ka je filin ƙwallo, ko ka je gidan kallon ƙwallo, ko wani abu makamancin haka wanda bayi da amfani a rayuwarsu. To da haka Abdurrahman dan Auf ya ce ni dai a nuna min hanyar kasuwa. Yanzu za ka iya kama samari da yawa ka tambaye su hanyar kasuwa ba su sani ba. Me ya jawo samarin mu haka? Musamman a gari irin na Kano. Kullum ina faɗa wannan ina nanatawa. Idan a ko ina samari za su rasa aikin yi, bai kamata a Kano samari su rasa aikin yi ba. Sai dai in zuciyarsu ta mutu, sai dai in iyayensu ba su ba su gudunmawar da ya kamata su ba su ba. Domin idan an bi ta ɓarawo abu ta mabi sawo, in ɓera da sata daddawa da wari. Iyaye a da su suke fara koya wa 'ya'yansu sana'a. Shi yasa za ka ga a da duk saurayi baya tashi bai da sana'a, sana'a gidansu ita ce sana'arsa. Idan babansa manomi ne zai buɗe ido da noma, in babansa ɗan kasuwa ne zai buɗe ido da kasuwanci, in babansa makeri ne zai buɗe ido da me sana'a ƙira. Amma yanzu iyaye sai su kai 'ya'yansu makaranta, shi kuma tsiyar makarantar boko ba ca ne kar a yi ba, amma yana daga cikin tsiyar makarantar boko ilimin nasara in ba a haɗa shi da tarbiyya ba, sa maka san duniya yake, amma kuma baya koya maka neman ta. Yanzu saurayi wanda kawai karatun boko aka kai shi ba a haɗa shi masa da sana'a ba, za ka tarar kullum ya san yadda zai kashe ₦1000, amma kuma bai san yadda zai nemo 100 ba. Ya san yadda ake sa jeans mai tsada, ya san yadda ake sa takalmi mai tsada, ya san yadda za a riƙe waya mai tsada, amma kuma bai san yadda zai nemo kuɗin da zai siya ba. To yadda iyayen da suka yi, in sun sa 'ya'yansu karatu sai su rinka haɗa musu da sana'a. Kuma har yau abokan zamanmu wanda ba Hausa Fulani ba, ba 'yan arewacin Najeriya ba, za ku ga ba su sauka daga wannan ba. Za ku ga 'ya'yansu suna karatun boko kuma suna me sana'a. Abin da zai ba ku mamaki, za ku ga yarinya budurwa zankaɗaziya zillaziya irin first class ɗin nan ta shiga gaban mota, amma uwarta tana ƙosai ita take ƙullawa, kuma an jima za ta tafi jami'a. Daka ko ta gama digiri tana da sana'a ƙosai ta uwarta, ba ta raina ba. A ba ku kalli ƴaƴayenmu da ba ma haɗa musu da wannan, ɗa ya zama gandareren ƙato kamar jinjirin samudawa, ana ba shi tuwon sadaka a gidansu, ba a koya masa sana'a ba. Wani ɗan zai gama digiri amma ba zai iya zuwa inda ubansa yake sana'a ba, wanda da wannan sana'ar aka biya masa kuɗi ya karatun. Ubansa dako yake fita ya yi ya bashi kuɗin makaranta, amma shi ya raina sana'ar ba zai iya ba. Haba baba, ya ma za a ganni abokai na tsaka su ganna haka. Yarinya budurwa za ta zo ta wa uwarta lissafin kayan da za ta sai mata. Haba baba, yanzu ni in mun na fita cikin kawaye na da wannan ai sai su yi min dariya, amma ba ta iya neman sisi ba. To a nan inda laifin yaro akwai laifin iyayen. Mu koma mu rinka koya wa 'ya'yanmu sana'a. Shi ɗabi'ar zuciya haka take, duk kasawar sana'a in tun kana yaro ka tashi da ita to baka ganin kasawarta. Amma duk tsadar sana'a in aka nuna maka kasawarta kuma ka tashi da jin haka a zuciyarka, to zuciyarka tana ƙin ka yi wannan sana'ar. Da haka waɗanda suka fi mu, waɗanda suke zaune da mu, abokan zaman mu, ta nan suka yaga mana, suka koya wa yaransu ƙananan sana'o'i, ba su sa musu girman kai ba, kuma suka nuna musu su yi karatun zamani. Da haka ko sun yi karatun zamanin ba sa raina sana'o'in iyayensu. Abinda mu kuma iyayenmu Da yawa a yau suka sakaci da shi kenan. To da haka ya ƴan uwa, wannan yana da kyau mu koma mu gyara tarbiyyar samarinmu. Iyaye daga gidaje, duk matsayin da kake da shi, ka nuna wa ɗanka cewa rayuwa ga yadda take, ga haƙiƙaninta, ga haƙiƙaninta. Na taɓa ba da wani labari a karatun Riyadu Salihin, na bari in rufe mana da shi. Wani mutum ne ya yi ɗan majalisa na jiha, daga nan ya tafi ya zama ɗan majalisa na tarayya. Ya koya wa 'ya'yansa cin nama, duk abinci sai da nama. Da haka su waɗannan yaran suka tashi da tarbiyyar kura, rainon gidan zu aka yi musu, kullun nama kawai, kullun nama. Ana nan ana nan, da aka yi juyin juya hali sai ya baro daga kujerar majalisar tarayya sai ya dawo gida. To kuma kun san daga cikin kuɗaɗen da ba su fiye albarka ba a zamanin nan akwai kuɗin me? Siyasa. Ɗan ƙanƙanin lokaci ɗan siyasa in aka yi misin bai samu kujerarsa ba, to zai koma abin tausayi. Wallahi yaran aka yi katuwar katanga aka killace su lokacin da ubansu yake ɗan majalisa, ba a ganin su, ba sa mu'amala da yaran unguwa, kullum in abubuwa dai na daban aka nuna musu rayuwar jin daɗi tsantsa. To da ubansu ya zama babu majalisar, me bani labari makocinsu ya ce wallahi malam, ƙasa da shekara 3 sai ga yaran nan da su ake kafa tarkon kama gafiya a unguwar. Tarkon kama gafiya, saboda sun saba da dole sai sun ci nama ko halin kaka. Iyayenmu a da ba haka suke ba. Wallahi ni na tashi a gidanmu, ni wannan a kaina ina ba da wannan labarin. Mahaifina alhamdulillah ɗan kasuwa ne, a lokacin da muke yara yana daga cikin masu kuɗin unguwanmu. Amma wallahi rana tsaka zai ce a gidanmu teba za a yi, mi ta kuka. Ba na mantawa a gidanmu na taɓa ganin baƙar amala. Kun san amala kala biyu ce, akwai mai ruwan zuma, akwai wata baƙa ƙirin. Wallahi mahaifinmu da buhu sito sito yake da shi na abinci, katan katan na madara a lokacin. Amma wallahi rana tsaka zai ce wa iyayenmu mata, yau garin rogo za a ci, yau amala za a ci. Mu yi kukan, mu yi kukan, sai dai in ya fita iyayenmu su san dabarar da za su yi su ba mu abinci. A ƙarshe da ya fusata ya ɗauke mu ya kai mu makaranta allo. Ma'ana a ƙaramin shekaru na ni ina faɗar wannan, iyayena da suke tare da ni da manyan malamai za su ba da labari sama da haka. Iyaye a da ba wai ba su da abinci ba a sito ɗinsu, ba wai ba su da abin jin daɗi ba a sito ɗinsu, amma ko kun san al'adar ƙasar Hausa ta asali, jarmiya ma sai ran Juma'a ake yin ta. Duk wanda ya tashi a ƙauye irin da wanda na tashi, ni na san cewa ranar Juma'a ita ce ranar yin taushe. Kuma taushen kar ka ɗauka na wani a zo a gani, manja ne. Muna makaranta allo hawa waƙa muke, gobe Talata jibi Laraba, matar malam taimiyar gyaɗa. Saboda gyaɗa ma sai a ranar Juma'a muke iya ci. To amma za ka ga iyaye kullum suna nuna wa 'ya'yansu jin daɗi, jin daɗi, jin daɗi kullum. To wannan ko shakka babu gudunmawa ce ta ɓata samari a yau. Kuma da yawan yara suna ba da saƙo ne na abin da suka tashi suka gani a gidajensu. Kamar yadda na gaya mana 'ya'yan uwa, sai dai mu yi haƙuri. Wannan lokaci da muke da shi takaitacce ba zai ba mu damar mu sukwane matsalolinmu ba. Amma ko shakka babu, kamar yadda 'yan jarida suke faɗa, da hange da duba agogo ya nuna cewa almuru ya doso mana, lokaci ya kusa ya ƙure mana, musamman mutanen arewacin Najeriya. Tarbiyyar matasanmu wallahi summa tallahi tana cikin haɗari, kuma iyaye suna da gudunmawa mai tsoka wajen yin haka, wajen lalata tarbiyyar matasa. Da yawan iyaye masu shekara 50, 60, 70 baya, tarbiyyar da suke wa 'ya'yansu a yau su ba irin ta aka yi musu ba. Tarbiyyar ganin na gaba, tun da ka tashi a gidanku da wan babanka da ƙanin babanka kowa baba ne, da yab babanka da ƙanwar babanka kowace inna ce ko gwaggwace. Amma yau kana ji kana gani ɗanka zai zo ya ce baban suwa ne, wai yana nufin ƙaninka, shi ba babansa ba ne, kuma kai shiru. A gaban ɗanka za ka yi gulmar wanka ko ƙaninka, wanda kai ba haka aka yi maka tarbiyya ba. Ma'ana ka nuna masa ya zage su, ya ci mutuncinsu, wanda in yau ka faɗi ka mutu ba shi da iyaye sama da wa su, to amma baka nuna masa girman su ba. Kai ba wannan ba, yau lalacewar mu ta kai uba da uwa in suka samu saɓani, wai ɗansu suke kawowa ya shigo. Uba za ka ga ya ɗauko ɗansa yana gaya masa laifin uwarsa, uwa ta ɗauki ‘ya'yanta mata tana gaya musu laifin ubansu. To in kin nuna ubansu bai da mutunci, ya za a yi su je su ga mutuncin wani uban, wani miji? Ba yadda za a yi haka.
بسم الله الرحمن الرحيم.